Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 7. Rayuwarsu ta fara sauyawa ne lokacin da Hajiya Maryama ta nema wa Aƙil wata tsadaddiyar makarantar bodin, amma kai tsaye ya ƙi yarda da makarantar, ba kuma saboda kowa ya ƙi makarantar ba, sai don maminsa, wadda ya san wani gata da sanyin da take ji duk saboda shi ne, don haka a-kai-a-kai amma ya ƙi yarda. Kiran Zainab Hajiya Maryama ɗin ta yi ta faɗa sosai tare da cewa lallai sai ta rarrashe sa ta sa ya amince ya tafi makarantar, don ta riga ta kashe maƙudan kuɗi sosai a kan karatun nasa. Da farko Zainab rarrashinsa ta yi tare da nasihu da jan hankali iri-iri, amma sam ya ƙi yarda. Duk da bai faɗa ba ita ma ta san saboda ita ne. Ƙarshe da bai yarda ba haƙura ta yi ta ƙyale sa, don ba ta son takura masa, tunda ba ya gardama da duk abin da ta saka sa, sai wannan karon. Don haka ba za ta takura sa ba, don jin take yi kamar ta ce a ƙyale sa, kar su takura masa, amma kuma ba dama, tunda uwar da ta haife sa ce take magana a kansa. Issue ɗin makarantar ya sa ran Hajiya Maryama ɓaci sosai, ƙarshe ta ɗora wa Zainab ɗin laifin ba ta ba su tarbiyya mai kyau ba, tunda har zai iya ƙin abin da ta ce ita da ta haife sa. Faɗa da ɓacin rai sosai aka yi a kan maganar makarantar tasa, wanda dukkanin laifin a kan Zainab aka ɗora sa. Ƙarshe kukan da take daɗewa ba ta yi ba, saboda bushewar da idanuwanta da zuciyarta suka yi. Amma wannan karon sai da ta kwana tana kukan ɓacin ran da lamarin ya kawo. Don kuwa ko Umma ta kira wayarta babu kalar faɗa da gorin da ba a yi mata ba. Hakan ta ba su haƙuri, don ba ta da komai na faɗa. Aƙil kuwa abin da suka yi wa Mamin ya sa ya ce ba zai taɓa zuwa makarantar ba, don farko har ya fara sauka a kan zai je ɗin, ganin maminsa na ta lallaɓa sa. Tun da aka yi wannan tashin hankalin sai Hajiya Maryama ta fara jin buƙatar raba ɗanta da Zainab, tun kafin lokaci ya ƙure mata, don kuwa da alama ɗanta tana ji tana gani zai bijire mata. Wato dai kamar Zainab ta haifa wa ɗan kenan. Ita kanta Zainab sake kama kanta ta yi tare da shiga taka-tsantsan, saboda ganin ran su Umman da Hajiya Maryama ya ɓaci sosai. Aƙil bai je boarding school ɗin ba, amma hakan da ya faru ya sa Hajiya Maryama yanke shawarar ɗauke sa daga ƙasar kwata-kwata zuwa wata ƙasar ya yi karatunsa a can, saboda da gaske take buƙatar raba sa da Zainab yanzu, saboda zuwa yanzu ma tsoron irin ƙaunar da yake wa Zainab ɗin take yi. Don kuwa ya fara maganar a ba wa Zainab ƙananan abubuwa, zuwa gaba ya yi girman da zai karɓi dukiyarsa, ta tabbatar da zai iya mallaka wa Zainab komai nasa da ta gama yawo da wahalar kular masa da kare masa. Ta ɓangare ɗaya Malam Sanda ne ya zama malami na musamman ga Aƙil, tare da cusa masa aƙidu na so da ƙaunar karatun addini sosai, saboda har da shi a cikin burikan mahaifinsa a kansa. Mahaifinsa yana da tsananin sha'awa da buƙatar ɗan nasa ya san addininsa sosai, ya yi zurfi a cikinsa, don haka a hankali sai shi ma Aƙil ɗin hakan ya shige sa, ya fara zama mai tsananin son addini da karatunsa sosai. Yana karatun bokonsa kuma yana na addinin sosai. Ƙoƙarinsa da natsuwarsa a kan hakan ya sa Malam Sanda mai da hankali gabaki ɗaya a kan Aƙil ɗin, don cika burin Alhaji Asad da kuma ɗan samun ƙarin wanda addinin zai ƙaru da shi. A hankali shaƙuwarsa da Malam Sanda ta yi zurfi sosai, har yake masa kallon mahaifi, saboda shi ma ya manyanta, ya zama dattijo mai natsuwa, saboda ilimin addini da ya ratsa sa. Sam ba ya tsallake maganar Malam Sanda, saboda ba ƙaramin girmansa yake gani ba, musamman da ya kasance ta wani ɓangaren kamar shi kaɗai ne bayan maminsa wanda yake fahimtarsa. Ya zama matashi mai cikakkiyar natsuwa da kamun kai, kuma har lokacin babu abu da ya rage na shaƙuwa da girman ƙaunarsa da maminsa, sai ma abin da ya yi gaba. Muhammadu Aƙil Asadullahi ya zama wani irin saurayi da kallo ɗaya za ka yi masa ka san ɗan gata ne, da ya taso cikin gata da natsatsiyar rayuwa. Kyakkyawa ne wanda ya ɗauko kamannin mahaifiyarsa sak, wacce ita ma kyakkyawa ce tun asalinta. Zainab kuma zuwa wannan lokacin sosai ta fita a sahun matasa masu 'yan shekaru, don kuwa ta zama mace sosai. Ga shi har Hajiya Maryama da ta girme ta nesa sosai, ta fi ta kyan gani da jikin ƙuruciya, saboda hutu da jin daɗi. Ita kuma wahala duk ta sauya ta.
Ta sa manyancin zuwar mata da wuri. Har wannan lokaci babu wani wanda ya taɓa sanin matsayin Zainab a gun Hajiya Maryama a cikin gidan. Shi kansa Aƙil Asad har lokacin bai san alaƙarta ba a gurin mahaifiyarsa, wadda yanzu yana girmama ta sosai saboda girma da hankali da ya yi, tare da sanin matsayin uwa da ta wuce kowace irin wasa da raini. A faɗin duniyarsu, shi kaɗai ne mutum ɗaya da ya san maminsa ciki da bai, shi kaɗai ne ya san mene ne abin da ranta ba ya so, da wanda ranta yake so, duk da sam ba ta da wani ra'ayi ko buƙatar kanta, sai tasu, amma a hakan ya san kowane yanayinta, abin da yake nufi, don haka ya fara tsayuwa sosai a kan duk wani lamarinta, don kuwa an kai bigiren da shi ne da kansa ya sa aka kawo masu aiki a gidan har uku, ya kuma ɗauke wa mamin tasa aiki ko ɗaya na gidan. Zainab ta ji daɗin hakan, amma duk da hakan ta saba da ayyukan, wasu aikin dole ita ce take yi da kanta, kamar lura da tsaftar babban ɓangaren mahaifinsa da aka maida sabon guri tare da zuba komai sabo na jin daɗin rayuwa na masu arziki, yanzu shi ne a ciki. Duk da ba ya so yana mata faɗan yin aikin, amma ta kasa bar wa kowa aikin kulawa da duk abin da ya shafe sa, saboda ta san riƙaƙƙen halinsa da ya gado gun mahaifiyarsa na ƙyanƙyami da rashin son takura, don kusan ya fi mahaifiyar tasa ƙyanƙyami da tsandar abubuwa, nesa ba kusa ba. Haka ma tsaftar ɓangaren Hajiya Maryama, har kullum ita ce da wannan, saboda Hajiya Maryama ɗin na da tsananin ƙyanƙyami da tsanda. Abincinsa da na Hajiya Maryama shi ma har ko da yaushe nata kawai suke ci, don haka dai kusan an yi ba a yi ba ne. Tun da ya kammala secondary school aka fara yi masa shirye-shiryen tafiya karatu UK, kuma bai Musa ba, saboda shi kansa yana buƙatar zuwan, duk da maminsa na cikin ransa, ta yadda zai tafi ya bar ta ba a ƙarƙashin kulawar kowa ba. Da farko jin tafiyarsa Zainab ta shiga damuwa sosai, sai dai kuma tunda karatu ne zai je, ƙaruwarsa ce, haka ma duk ci gabansa, tana so, don haka sai ta danne damuwarta kawai ta ɓoye a ranta, tunda kafin zuwansa duniya cikin kaɗaici take rayuwarta, ba tare da kowa ba, don haka yanzu ɗin ma za ta iya idan Allah ya yarda. Da yake yana karantar yanayinta kai tsaye kwana biyu, duk yadda take dannewa ya gane tana cikin damuwa da kaɗaicinsa tun yanzu, don haka sai shi ma ya ji damuwar barin nata ita kaɗai ɗin. Kwana biyu ya fara tunani da neman yadda zai yi da lamarin, don kuwa ba zai taɓa iya tafiya ya bar Mamin cikin damuwa da kaɗaici ba, kuma haka nan zuciyarsa ta kasa natsuwa da barin nata. Ficewa tafiyar ta fara yi daga ransa saboda ita. Ji yake yi zai iya haƙura da tafiya wata ƙasar ya zauna ya yi karatunsa a nan saboda ita. Amma tun da Hajiya Maryama ta fara fahimtar abin da yake shirin faruwa na sauyin ra'ayinsa da yake shirin yi, take hankalinta ya tashi sosai, kuma ranta ya yi mummunan ɓaci. Don kuwa wannan karon ba ta jin za ta sassauta wa Aƙil ɗin, bare Zainab ɗin, a kan tafiyarsa. Farko kai tsaye ta tara su a babban falonta da Aƙil da Zainab ɗin, wadda take zaune a kujera jiki a mace. Ita kanta zaman kujerar saboda Aƙil yana gurin ne take zaune a kai, don tuni ya yi hani da zamanta a ƙasa, don ba zai iya yarda yana ganin ta zaune a ƙasa ba shi yana kan kujera. Haka Hajiya Maryama tana ji tana gani ta ɗauki wannan dokar tasa ta barin zaman Zainab ɗin a kujera a falonta idan suna tare, saboda kauce wa ɓacin ransa. A yau ɗin ranta ɓace yake sosai, wanda kusan su dukansu sun shaida hakan, don haka falon ya yi tsit, suna jiran abin da za ta faɗa. Musamman Zainab da ta gama sanyi a kan kowane irin laifi ne ta riga ta san ita ce za a ce ta aikata, tun da aka yi kiranta. Take jikinta ya sake mutuwa. Dama kwanakin sai a hankali tun da maganar tafiyar ɗan nata ta tabbata. Ta kasa gane kanta, don ji take yi idan ya tafi kamar sun rabu kenan. Kai tsaye Zainab Hajiya Maryam ta kalla kafin ta maida kallonta a kan Aƙil, wanda ya kalli maminsa, ya ga yadda duk ta yi sanyi. Take zuciyarsa ta yi ɗan nauyi, don haka ya ɗauke kallonsa daga gefenta ya gyara zamansa, tare da haɗa dogayen fararen yatsun hannuwansa guri ɗaya, yana ɗan lumshe fararen idanuwansa, cikin 'yar damuwa da rashin jin daɗi.
Aƙil, maganar tafiyarka UK nake son na sake jin ra'ayinka, don ka san yanzu kai ba yaro ba ne da zan zauna muna abu ɗaya koyaushe a kan tafiyarka karatu. As you can see, manyanci ya riga ya zo min, don haka dole za ka mai da hankali kan karatu, don ka ɗauke min wannan nauyin na aiki da kula da komai, ni ma na samu na huta, na fuskanci gyaran gobena. So me ka ce game da tafiyar? A hankali ya sauke idanuwansa a kanta tare da ɗan sauke idanuwansa ƙasa don girmamawarsa ga manyansa ita ce, sam ba ya iya kallon idanuwansu ko tsaida kallonsa a kan fuskarsu, don haka bayan ya kalle ta kaɗan sai ya sauke idanuwansa. Muryarsa da ta fara zama buɗaɗɗiya irin ta maza da suka amsa sunansu maza ya ce, "Umma, ina ga zan yi karatun a nan, hankalina zai fi kwanciya." Katse sa Hajiya Maryama ɗin ta yi da cewa, "Saboda Zainab kake ganin karatun naka a nan zai fi?" Ba ya ƙarya kwata-kwata, saboda ilimin addinin da ya ratsa sa, ya san illarta, bare ma ba halayyarsa ba ce, don tarbiyyar da Zainab ta yi masa sam babu gurɓatacciya a cikinta. Don haka kai tsaye ya ce, "Eh, har da ita a dalilin." Ajiyar zuciya Hajiya Maryama ta sauke, zuciyarta na wani irin nauyi da ɗaci tare da mutuwar jiki. Ba ta iya cewa komai ba ta juya ta kalli Zainab. Cikin sanyin murya ta ce, "Kin ji da kunnenki ko? Haka kike son rayuwar tasa ta ƙare ba tare da karatun da zai gina kansa ba, da ma mu gabaki ɗaya. Haka kike so ko Zainab?" Kasa magana Zainab ta yi, sai dai Aƙil ɗin ne ya dubi Umman cikin natsuwarsa ya ce, "Umma, Mami ba ta san da wannan tunanin nawa da na yanke ba." Cikin ƙosawa da halayensa Hajiya Maryama ta katse sa da cewa, "Tashi ka je, na gama maganata da kai." Miƙewa ya ba musu ya fice. A natse yana ɗan rufe ido. Wasu halayen na iyaye dole sai kana musu uzuri, da kuwa sun wuce ka tsaya gardama sai ko sa'insa da su. Bayan fitarsa a hankali Zainab ta ɗago cikin sanyi ta ɗan kalli Hajiya Maryama ta ce, "Anty, wallahi ban san da wannan tunanin nasa ba. Ko da na sani Anty, kin san ba zan taɓa barin ya zaɓi abin da zai daƙile ci gaban rayuwarsa ba." Kasa magana Hajiya Maryama ta yi, sai da ta dafa goshinta da ke sarawa yana saka kanta wani matsanancin ciwo. Dama ga shi rayuwarta gabaki ɗaya ta gama juyawa, tun da ta zama ita ce komai, hatta hawan jini na wahalar aiki da tunanin duniya duk ya kama ta. Ga shi a cikin gidan ma Aƙil da Zainab na neman sake ɗora mata wani hawan jinin a kan wanda take fama da shi. Cikin sanyi ta fara faɗa ranta a matuƙar ɓace, don ko energy ɗin faɗan sosai ba ta da, amma ranta ya yi bala'in ɓaci. Zainab ta jima ba ta gani ɓacin ranta haka ba, don haka ta kasa cewa komai, sai hawaye da take yi masu zafi da ciwo. Don kuwa maganganu ne masu ɗaci da zafi take faɗa mata, a kan ba ita ce ta haifi Aƙil ɗin ba shi ya sa za ta lalata masa rayuwa. Tun tana hawaye ƙarshe wata irin shashshekar kuka take yi, wanda yake bayyanar da tsananin zafi da ciwo, har ma da ɗacin da maganganun suke mata a zuciya. Ita kanta ƙarshe Hajiya Maryama ɗin kukan ta fara, wanda ta jima ba ta yi ba, don kuwa kusan komai ma yana cin zuciyarta game da Zainab, har cikin ranta. Ta rasa yadda za ta yi ta karɓi Zainab cikin zuciyarta. Tana jin ɗacin yadda suke rayuwar, sai dai shaiɗan a kafirar zuciya irin tata ya sa komai nasu ya ƙi gaba bare baya. Kullum suna tsaye guri ɗaya. Dukkaninsu rayuwarsu tana guri guda a tsaye. Ko da Zainab ta fita ji ta yi zuciyarta na ƙara ɗaukar ɗaci da nauyi. Don haka Umma ta kira ta sanar mata komai tare da ba da tabbacin matuƙar Aƙil bai tafi karatun da take so ɗin ba, Zainab za ta bar mata gidanta. Hankalin Umma ya tashi sosai da hukuncin Hajiya Maryama ɗin, saboda ko yaya ne ba ta son su rabu, gwara dai suna taren, wata ran ƙila su haɗa kansu, duk da dai kusan kamar an ƙure wa hakan, tunda manyancin ya fara shigowa, musamman Maryama da manyanci kam ya riga ya zo, ita kanta Zainab ta girma, ai ta fita sahun 'yan mata ma. Umma tsufa ya zo, ba ta jin za ta iya doguwar tafiyar da za ta zo gurinsu. Kwana biyu aka yi gidan babu mai daɗin rai, saboda Hajiya Maryama ta ɗauki zafi sosai.
Kuma ko Aƙil ɗin ba ta ba wa damar zuwa gurinta ba bare ya lallaɓa ta ya ba ta haƙuri. Zainab ma sosai ta ba wa zuciyarta haƙuri, ta fara janyewa daga Aƙil ɗin, saboda kauce wa fitina da ɓacin rayuka kamar hakan. Don Umma ta kira ta a waya ta yi mata faɗa sosai, don haka duk sai ta ji a karo na farko rayuwar ta fara fice mata a rai. Lamarin dai sai ƙara munana yake yi, saboda kai tsaye Aƙil ya sake tabbatar da ba zai tafi ya bar mamin tasa, don haka kai tsaye Hajiya Maryama ita ma ta sanar masa, ko ya tafi ko mamin ta bar gidan. Shock suka shiga kusan shi da mamin tasa, don kuwa babu wanda ya taɓa kawo hakan za ta faru. Zainab ta yi kukan da ta jima ba ta yi ba, ta yi baƙin cikin wannan rayuwar, ta yi kukan rashin uwa da uba, ta yi kukan rashin sanin dangin uwa har ma da na uba, ta yi kukan rashin samun mijin aure, wanda ko da bai da komai idan har zai iya zama da ita cikin mutunci da mutuntawa. Aƙil ma kwata-kwata bai ɗauka lamarin zai je can ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa da yanayin da mamin ta shiga, don haka shi da kansa ya kira Umma ya sake faɗa mata komai, don ita kaɗai ce za ta tanƙwasa mahaifiyarsa. Haka ma ya kira Hajiya Kaka mahaifiyar dadinsa, ita ma ta zo ta ba wa Hajiya Maryama haƙuri. Amma dai ita ma tana bayan Aƙil ɗin ya tafi karatu, ba ta yarda da karatunsa a nan ba. Rigima dai ba ta ƙare ba sai da Umma ta taso daga Cameroon, ta zo aka zauna aka yi magana, tare da tone-tone, inda a nan Aƙil ya ji asalin matsayin maminsa ba 'yar aikin gidan ba ce, ƙanwar mahaifiyarsa ce uba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin fitinannen tsoro da mamaki ya shiga na wannan mummunar alaƙar da iyayen.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, A wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.